A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu bayani akan nau'in auren gidan uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance ba iya wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmi Sab TV. Auren gidan uku yana da ma'ana, yana ɗaya daga cikin nau'ikan aure da ke da wahala sosai. Ma'ana aure ne da ke da wahala sosai ga maza da mata. Wannan aure yana haifar da matsaloli daban-daban da ke hana zaman lafiya a tsakanin ma'aurata. Miji zai fuskanci matsaloli iri-iri daga matar ma'ana da ya aura, wanda hakan ke hana shi samun nutsuwa da sukuni a rayuwar aure baki ɗaya. A kullum zai kasance cikin wani yanayi na rikici ko damuwa wanda zai shafi rayuwarsa da lafiyarsa. Kuma Allah yana faɗa mana cewa Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah yana faɗa mana kamar karanta wannan aya tana cikin suratul Nahl aya ta 72. Ma'ana Allah ne ya halitta muku ma'ana matan aure daga cikin ku. Kaga wannan ayar ta nuna mana cewa dole ya kasance ka yi haƙuri akan wasu abubuwan da za su faru domin za ka iya samun jarabta, tunda Allah ya halicci mata daga cikin ku inda za ku aura. Saboda haka akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ƙara mana bayani akan wannan, da yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'ud dunya az-zawjatu, ma'ana az-zawjatu salihatun. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rayuwa abu ce da ake more, ma'ana kamar rayuwa abu ce wacce take ta jin daɗi, kuma mafi alherin abin da ake morewa ko jin daɗi a rayuwa shine mace ta gari. Saboda haka wanda suka yi aure sun sani, duk wanda bai samu mace ta gari ba to ya kasance yana cikin tashin hankali, damuwa wanda suke ba za su lissafa ba. Wannan aya da hadisi suna nuna cewa aure wani ni'ima ne daga Allah, kuma dole ne a yi shi cikin hikima da bin ma'ana da bin dokokin Allah. Duk da matsalolin da ke tattare da aure, musamman auren gidan uku, idan an bi hanyar shari'a da neman taimakon Allah da addu'o'i, ana iya samun natsuwa da sauƙi. Mace ta gari ma'ana da zaman lafiya suna da matuƙar muhimmanci a cikin aure domin gujewa matsaloli da ka iya shafar lafiya ma'ana da rayuwar ma'aurata. Sannan a gefe guda, matar da ke cikin wannan aure ma'ana sau da yawa tana fuskantar matsalolin lafiyar damuwa. Za a ga tana fama da ciwo a gidan mijinta ba tare da wata cikakkiyar cuta ba, amma da zarar ta koma gidan iyayenta ko danginta za ta samu sauƙi. Wannan yana nuna irin tasirin damuwa da matsin lamba da ke tattare da wannan irin aure. Rashin zaman lafiya da yawan matsaloli na iya haddasawa mace ciwon ma'ana da ba na zahiri ba, amma wanda ya samo asali daga damuwa da rashin natsuwa. Saboda haka wannan bayani yana cewa a mafiya lokuta za ga mace a gidan mijinta ba ta da lafiya, tana ciwon kaza da sauransu, amma ta zo gidansu sai kuma ta samu lafiya, wannan ciwon baya damunta. Ba irin wannan matsalolin ana samun su da haka. Duk da haka akwai hanyoyin rage wannan matsaloli, ma'ana idan ma'aurata sun dace da juna kuma sun nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Burjin su shine alƙalin su a wannan aure. Abin da za a yi shine bayan an gane ma'ana burjan nasu, sai a fitar da wurdan ma'ana burjan, a dinga yin ma'ana a dinga yi duk ranar Lahadi tsawon sati 7 domin samun sauƙi da natsuwa a zaman auren. Idan an yi hakan ma'ana da niyyar neman sauƙi daga Allah subhanahu wataala, akwai yiwuwar matsalolin auren su su ragu kuma zaman lafiya ya samu ma'ana ya samu gurin zama. Allah shine fi sani a dukan komai. Sannan domin gane lambar auren ku, kamar yadda muka saba yin bayani a kowane bidiyo, shine za ku haɗa adadin sunayen ku, ma'ana sunan mace da namiji za a haɗa sana ƙara a namba 7, bayan ƙara sai a zo a dinga cirewa da ma'ana tara tara, abin da ya rage shine amsar daga 1 zuwa 9, abin da ya rage shine amsar. Alhamdulillah, daga almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon yan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a number waya mana kamar haka 09169020915. Kamar yadda muka faɗa, ku iya kira kuma ku magana ta WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye.
Mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shirya da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.